Ta hannu ne, gardin soyayya kamar a baki ne, mamugunci shi kuma ba za ya tsira ba.
Salamu alaikum. Har kun dawo, Musa?
Alhaji, mun dawo. Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau, Musa.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Siyama.
Oh Zina, my baby. You look beautiful.
Thank you, my dad.
Kin yi kyau sosai.
Thank you, my dad. Dama dad, ni da Musa muna so mu je park ne. Kuma muna so mu yi amfani da motar.
Musa.
Na'am, Hajiya.
Da Allah ina so ka kula da Zina sosai. Saboda kaga tun kuna yara da mahaifinka da nata suka yi alkawari akan za a yi muku aure tare. To saboda haka da Allah ka kiyaye a kula da ita, tunda na ga gashi kuma jininku ya haɗu.
Hajiya, a yadda nake son Zina a rayuwana, ji nake kamar wani ɓangare ne a jikina. Zan yi ƙoƙari in kula da ita, in kare mutuncinta kamar yadda zan kula da kaina.
Ya yi kyau, haka ake so.
To shi kenan Zina, whenever you are ready, ga makullin akan tebur.
Thank you, Dad. Mom, sai mun dawo.
Allah kiyaye.
Alright. Kan ga yaran nan ko?
To ai dama haka ake so.
That's good.
Kai, muna ta hira da baby na, kai ka yi shiru ba ka cewa komai. Eh? Sai faman danne-danne kake da waya. Ko waya ce budurwar ka yanzu? Na to ni da baby na ga mu nan muna soyayya mu ko?
Ƙawata, ni na rasa me na mishi, gaba ɗaya ya canza mu. Na rasa me na.
Kai! Ashanti. Waye wancan gaya?
Gaskiya ya haɗu.
Har na ji ina son shi.
Lallai Zina. Kin sani na sani. Babu wanda kike so a duk duniyar nan sai Musa. Yaushe kika so mu kuma leƙe-leƙe?
Amsa kawai nake buƙata daga gare ki. Ba wai dogon binciken da ba zai amfane ki da komai ba.
Amsa kike so? Sunan shi Taufik. Kuma ya dukkanin karatun shi na A-level ne a Turai. Yanzu hakan nan he is a medical doctor. Sannan kuma shine ɗa na biyar ga Alhaji Sa'idu mai riga mahuta. Sannan a yayin shi akwai Abubakar, Umar, Usman da Aliyu.
Sannan yana da ƙanne mata guda biyu, wato Amina da Salma. Amma fa duk suna aure a ƙasan waje ne.
Kina nufin wannan ɗan gidan Sa'idu mai riga ne?
Ƙwarai kuwa.
Shi ne mutumin da mahaifinsa ya tsani babana, don haka ni ma na ji a take na tsane shi. Yake ba.
Zina, ina za ki je? Wannan fa mutumin ba irin mazajen nan ba ne da suke.
Mata lafiya, me kike buƙata? Ko akwai wani abu ne? Ko akwai abin da kike so ki gaya mu?
Ashe dama kai ɗan gidan marasa mutunci ne? Amma baka haɗu ba. Rashin jituwan da mahaifinka da mahaifina suke yi, shi yasa ni ma na ara na yafa. Ka san an ce duk abin da ya taɓa hanci dole idanu su zub da ruwa. Ni da ku ɗan halakka fasa. Sunana Zinat Kiyari.
Ke! An ce miki ana soyayya dole? Ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Dole ne sai na soyayya da ke ko dole sai na ce ina son ki? Ya zaki zo ki dame ni ki kina sona kina sona. Kin taɓa ganin na kai soyayya dole? Ke baki kai matsayin ajin da zan yi soyayya da ke ba. Ina soyayya da first class woman wanda ta mace da ta ansa sunan ta mace, amma ba ke ba kalliki wacce ma baki kai matsayin da zan tsaya saurare ki ba.
Wow! Dama wannan gayan cin mutunci izo yi ne.
To sosai dai ma abin da na gani kenan.
Dan Allah ki je ki nemi daidai gurguran ki, amma ni na farkon ki kin ji ko ba wanda zaki tsaya ki ce kina son shi ba ne. Ba na son ki in kina sona, ni ba ki yi ba, ba irin ƴan matan da nake soyayya da su ba ne.
Zina!
Amma gayan nan
Baba, amma kama da yarinyar nan fa. Kai, Zina.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Mu je my beauty. Zan yi magani shi. Don't worry, my beauty.
Kaga yadda wannan ta je ta yawo kanta wannan.
Kama haka kuke cin mutuncin mata?
To ai ita ta jawo, tunda ita ta je inda yake.
Allah ya sauke.
Allah dube da yarinyar nan ta yaga kanta da Allah.
Tab, Allah ya sauwaƙe, lalle mata muna ganin abin al'ajabi.
Ikon Allah.
Su ƴan mata yanzu da sun ga mutum cewa da alamun maiko a jikin shi sai su ce dole za su je su kai kansu. Su nuna cewa suna son
Ya mutum na ko za mu yi harkar ne?
Ba ka da tabbas, ba ka da tabbas ɗin abin da ya haɗa su.
Ku rabu da Allah, duk ku fita sabga ku zo mu yi salfi kawai. Ya baba.
Salfa mana.
Kowa ya shigo kawai.
Salfa mana.
Kowa ya shigo.
Gaskiya ku laruri ne ma.
Ko kai fa.
To kai ya gani.
Wato kaga maganan nan fa da nake faɗa gaskiya to.
Yaya? Zina.
Ya isa da Allah zai menene haka? Ya za a yi kirinka wannan koke-koken ya isa?
Ai ni na san abin da ke faruwa. Musa, tun kafin ku zo aka bugo min waya, aka sanar da ni irin cin mutuncin da yaron na Taufik ya ma Zina.
Wata Alhaji, Zina ita ce ta yaga shi, amma saboda cikakken ɗan bariki ne sai ya bullo mata da wani salo na daban.
To ai ko bai isa ba. Wallahi ƙarya yake kowaye uban shi a garin nan. Saboda babu wanda ya isa ya taɓa min yarinyar nan matuƙar ina raye a doron ƙasa. Wallahi sai na ɗauki mataki, bai isa ba wallahi.
Ƙwarai kuwa. Musa,
Na'am.
abin da yake so da kai, ka nemo min duk inda yaron ne yake, sai ya ci mutuncinsa. Dama mun sawa da ni da ubansa.
A'a Dad, Dad ka bani da shi kamar yadda ya wulaƙanta ni a benin jama'a. Haka nake son na rama wulakancin da ya min.
To shikenan, tun da aka ce, abin da ya ce shi za a yi. Musa, kar ka samu damuwa. Yanzu ka tashi ka tafi, zan lallaɓa maka ita.
To shikenan.
Idan ka je ka gaida da mahaifin naka.
To.
Kuma gaya masa cewa na neme shi a waya ban same shi ba.
Zina, na tafi.
Sai an jima. Yes.
My daughter,
Ki ƙara kuka, babu wani ɗa da zai sa kiki kuka a doron ƙasa in dai muna raye. Kaga ɗan iskan yaro?
Nan iskan yaron gaske kai.
Yarinya ta fita cikin farin ciki amma ka sa ta dawo cikin gidansu da kuka? Wallahi sai na yi maganin yaron nan.
Aiko sai na nuna mai cewa mun kara da na mahaifinsa bai ji daɗi ba. Wata nawa ka bai da uban nasa. Shi ma zai gaje shi. Ko sai na gaya mai, ai sai na nuna mai cewa da muke da ubansu ma ai bai kwasa da daɗi ba.
Alaikum.
Anisa! Ya aka yi? Ki san da zuwa. Daga gida kike, daga gida?
Wallahi daga gida yake.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Lafiya su mama.
Lafiya ya kike a makaranta?
Alhamdulillah.
Sannu fa.
Wasu mama.
Lafiya su wallahi. Suna da gaishe ya su umma. Wallahi na zo ne in baki haƙuri Zina, saboda ban ji daɗin abin da ya faru da ke baran nan.
Ai idan ba toza ta Tofik ne ba ko hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Ni fa yadda Anti Zina ta faɗa min ranar da abin ya faru, shiru kawai ne ban ce komai ba, amma na san ita ce ba ta da gaskiya. Me zai sa ta je wurinsa bayan ta san ba alkhairi zai fito daga bakinta ba? Ko kun manta cewa an ce mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru?
Dan Allah Anisa, ba ni hankalinki nan, ki rabu da wani mara kunya yarinya. Mara kunya yarinya.
Kanki ake ji.
Ina so ki ban labarin Tofik sosai domin in san ta inda zan bullo masa na masa illa.
Yana zama tare da iyayen shi. Saboda tsananin soyayyar da yake musu, sun yi sun yi da shi ya aure amma ya ƙi. A faɗar shi wai shi baya so ya kawo wacce za ta ɓata ma iyayen shi rai.
Ni kun ga tafiyata, na bar ku lafiya.
Miskili ne sosai. 'Yan mata da yawa sun sha tallata kansu a wajen shi. Amma sai dai ba su haƙuri. Ya kuma zo wajen nan ne sakamakon abokin shi da ya kira shi. Aniyan shi ya so ne ya tafi ƙauye domin ya gaida kakannin shi.
I'm going to deal with him. Sai ya gwammace kiɗa da karatu.
Ƙawata, inda son samu ne da kin ƙyale shi.
Anisa kenan. Wallahi sai na rama abin da ya min. Dole. Yanzu shi kenan babu da yake so kuma?
Ba abin da nake so a kawo mu. Ashe haka kuke ɗan jin daɗi in kun fito, shi yasa na ce yau sai na biyo ki dai in ga me kike kullawa.
To ba na ce miki ina ci ki zo mu je ba ki ce in anti ni ba zan je ba kaza da kaza ba. To gashi nan dai ba wata wani abu ne ba, nan ne dai ake zama dai a zauna a sha tea, a sha drinks kala kala.
To ba a kawo min kofi ɗin ba, kin san na akwai shan Lipton da lemon tsami saboda akwai daɗi. Ba yanzu ake yi ba.
Sai dai an jima kina so mun ka gama shan masa kawo ko?
Oh, ba yanzu suke yi ba kenan, sai an jima da yamma. Okay.
Ƙaramin ne wannan wanda nake amfani da shi. Shawara waccan kanwar taki wacce take da kamala da mutunci. Idan ku ba haka ba, to zan miki yagawa yagawa da ba za ki taɓa manta da ni ba a rayuwarki a karo na biyu. Look at you, dabba wawiya shashasha. Wai ke an gaya miki dole ne ki ringa min tayin soyayya, dole sai na soki? This should be the last time da za ki ƙara zuwa ki tunkare ni da maganar soyayya. Idan ba in ki ƙara min wannan, wallahi sai na ƙasƙantar da ki a idan al'umma. Look at you, mai wulaƙanta mata, sakariya, dabba, shashasha. Ke ku caka ma kamar ki wacce ma baki sama an tsaya da ke ba, har za ki zo kina min wani soyayya, dole ne sai na soyayya da ke? Ai baki kai wannan matsayin ba wallahi. Baki kai ba, baki kai ba, ba a halicce ki ba. Nawa kike? Allah kudan mata irin ku waɗanda ba sa girmama rayuwarsu a matsayinsu na mata. Ni kamar ki kalle ni wai kice kina so na, na fi ƙarfin ki wallahi. Wallahi na fi ƙarfin ki.
Doctor, Doctor, ihu bai kamace ka ba. Kana da mutuncin da ba wata ƴa mace za ta iya ganin ka.
To an taɓa yin soyayya dole?
Sai kai haƙuri da irin waɗannan matan 'yan bariki. Ba ka ga ce.
Bari in tashi in shiga daga ciki saboda tun ɗazu ake ta abu ɗaya.
Musa, ba fa faɗuwa fa na yi ba fa. Wannan ɗan iskan ne ƙara cimma mutunci da kaga har na tsinci kaina a nan gurin.
Abin da nake so in gaya miki, my beauty. Na samo ƙwaƙƙwarar hanya da za ki ci mutuncin Taufik.
Musa, don Allah ka gaggauta sanar da ni ya za a yi mu samu mafita akan wannan lamarin.
Zina, ki yi abin da zan gaya miki. Kada ki kuskura kiki. Watan soyayya za ki nuna mishi tsantsa ta yadda za ki fisgo zuciyarsa. Sai kin tabbatar da cewa ya gama shigowa tsakiya tsindim. Sai ki wulaƙanta shi, ki rama abin da ya miki.
Musa, kana hauka ne? Ko dai ka fara shaye-shaye ne? Kana ganin a haka ma ban ce ina son shi ba, kana ganin irin wulakancin da yake min. Barantana kuma na furta masa.
Zina, a lokacin da soyayya ki ta yi tasiri a cikin zuciyarsa, ba zai iya rama duk wani abin da kika yi mishi ba. Yanzu ma dan da sigan masifa kike tunkarar shi, shi yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Shikenan, tunda kana ganin haka ne daidai, amma a gaskiya ba zan ƙara tunkarar sai wulaƙanta na ba.
Well, na riga na samo namban wayan shi. So nake ki zauna ki shirya mai text da daɗaɗɗen kalaman wanda za ki yi formatting ɗin duk wata ƙiyayyarki da take cikin kanshi, wanda za ki yi ƙoƙari ki zarga mai zazzafan da baibayin soyayya.
That is very good. Hakika na haɗe takaicin Taufik haɗuwa biyu rak kawai da muka yi da shi.
Kin san wani abu, my beauty? Ni ake kira justice saboda ina jotting case according to my